أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
Su Yahudu irin al'adarsu, in ce ku bayar da gaskiya da abin da Allah ya sauka na Alkur'ani da waninsa, sai su dinga cewa su ba za su bayar da gaskiya da komai ba sai abin da aka sauka musu kawai na Attaura, shi kaɗai za su bayar da gaskiya da shi. Suna kafircewa da abin da ke ba Attaura din ba, shine Alkur'ani. Kuma sun san Alkur'anin nan gaskiya ce mai gaskatawa da abin da yake tare da su na Attaura din.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
To ce ne da su kun ce ba ku ba da gaskiya da komai sai Attaura, amma fa ku sani a cikin Attauran nan an hana ku kashe annabawa. To me yasa kuke kashe annabawan Allah? In dai gaske ne kuna gaba da gaskiya da Attaura, ai ta ce a daina kashe annabawa, me yasa kuke kashe su? Ashe Attauran ma ƙarya kuke, ba ku ba da gaskiya da ita.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Kuma kun ce kuna ba da gaskiya da Attaura, kuma Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayanannu irin su wato tsaga kogi da sarrafa hannu da kuma sarrafa sanda. Ya zo muku da gaskiyar, amma sai kuka ƙi ba da gaskiya da shi, kuka mai da ɗan baraki abin bauta bayan ya tafi kawo muku abin da yake na zancen Ubangiji. Kuna zaluntar kawo kanku.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Haka lokacin da muka riƙe alƙawarin muka ɗago dutsen ɗoro a kanku.
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Muka ce ku riƙe abin da muka ba ku da ƙarfi, shine Attaura, ku yi aiki da abin da ke cikinta, ku ji abin da take faɗa, sannan ku yi aiki da abin da take ba ku umarni da shi.
قالوا سمعنا وعصينا.
Suka ce sun ji faɗinsa kuma sun saba umarninsa.
وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Sai aka cuɗanya son bautar ɗan maraƙi a cikin zukatansu saboda kafircinsu. Irin yadda mutum yake son ya sha ruwa in ya ji ƙishirwa, haka aka sa masa son bautar ɗan maraƙi.
قل بئس نعم.
Eh.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Faɗa musu wutar da abin da imanin kuke umarninku da shi in dai kun kasance muminai.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Ce ne idan gidan lahira ya kasance shine wato naku ne ku kaɗai kamar da kuke da'awa ku Yahudawa. Yahudi yana cewa ba mai shiga aljanna sai shi. To idan gaske ne abin da kuke faɗa, Allah ya ce tambaye su ka gaya musu. To ku ce kuna son ku mutu in dai kun kasance masu gaskiya. Yahudi ka ce aljanna ta kace kai kaɗai ko? To mun ji. To ce ne kana son ka mutu. Dan ita aljanna dai ba za a shige ta ba sai an mutu. To sai ka ce kana son kawo matakin farko na shiga hanyar tafiya zuwa aljanna din. Eh.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Allah ya ce ina har abada bai Yahudi ba zai taɓa gurin mutuwa ba saboda abin da hannunsa ya aikata mummuna na kafircewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karkashi annabawa da kashi al'umma.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne shi da zalimai.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة.
Allah ya ce wallahi za ka samu Yahudawa sun fi mutane kwaɗayin son rayuwa. Ba wanda Allah ya ce da son rayuwa da ƙin mutuwa irin ba Yahudi.
ومن الذين أشركوا.
Sai su kashe musulman Falasɗinu, sai su kashe 1000, amma kamar sun mutsike kiyashi, amma da an kashe masa ɗaya ba sa iya bacci. Haka suke, sun fi kowa gudun mutuwa, sun fi kowa son rayuwa.
ومن الذين أشركوا.
Za ka same su sun fi wato tsananin son rayuwa daga mashirikai masu wasu tashin alkiyama.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة.
Ba Yahude ɗayansu yana gurin cewa ina ma a raya shi a duniya, ya rayu shekara 1000 ina numfashi a duniya.
وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Allah ya ce to ai shirme yake yi, in ma an raya shi din an ba shi shekara 1000, shekara 1000 da za a ba shi ba za ta yi nisan tashi gaba da mutuwa ba. Kullum dai dubun nan raguwa za ta nage har sai ta zo ta ƙare. Eh.
والله بصير بما يعملون.
Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Wani malami na Yahudawa ana kiransa Ibn Suriya. Ibn Suriya ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yau wane ne yake saukar da wahayi daga cikin mala'iku. Yana sananin a ce masa ko Mika'ila ko kuma wato wani wanda ba dai mala'ika Jibril ba. Sai aka ce ai mala'ika Jibril ne. Sai ce ai ba zai ba da gaskiya ba, saboda shi Jibril abokin gabansa ne.
Wai kullum za a ji an ce Allah ya azaba, sai a ce an tura Jibril ya halakar da mutane, ya yi kaza, ya kaza, ya kaza. Saboda haka tunda shi ke kawo wahayi, shi kuma zai ba da gaskiya da shi ba. Inda dai a ce Mika'ilu ne, to da sai ya ba da gaskiya. Kuma shi ke kawo kaka da zaman lafiya, wato yana yi wa Allah gyara ga abin da ya kamata Allah ya bai yi ba. To sai Allah ya ba shi amsa. Allah ya ce gaya masa, duk wanda ya kasance mai gaba da mala'ika Jibrilu, to Jibrilu ne shine da ya kawo Alƙur'ani, shi saukar da shi. Saukar da shi a bisa zuciyarka da izinin Allah da umarninsa. Ina mai gaskatawa ga abin da yake gabansa na talifai, shiriya daga bata, albishir da aljanna ga wanda ya ba da gaskiya na mu'minai.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Wanda da ya kasance yana ba da, wato yana zama abokin gaba, mai gaba da Allah da mala'ikunsa baki ɗaya, da manzanninsa, da Jibrila da Mika'ila, to lalle Allah mai sakamako ne ga dukkanin wanda suke kafirai masu wannan kiyayyar. Allah sai musu sakamako na kiyayyar da suke yi.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Lalle mun saukar da ayoyi masu bayyanannun ma'anoni gare ka ya sallallahu alaihi wa sallama.
وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Ba kowa ke kafircewa da ita ba sai fasikai.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Yanzu da sanda suka yi wa Allah alkawari, sai wani yanki daga cikin su ya dinga warware wani alkawarin, yana jefar da shi bayan bayansa, a halin suna sanar da abin da suke aikata kuma ba sa ba da gaskiya da Allah.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Sanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo musu daga Ubangiji mai gaskatawa da abin da ke tare da su na Attaura, sai wani yanki daga cikin su ya dinga jefar da abin da aka ba su na littafin nan na Ubangiji bayan bayan su, ba su aiki da abin da ke cikin sa na Attaura din, a halin sun san wannan wato ba daidai ba ne, sun tabbatar da gaskiyar wato annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gaskiyar Alqur'ani.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Suka dakata abin da wato shaidanu suke saukawa zamanin mulkin nan na Annabi Sulaimanu na ilimin tsafi da waninsa, wanda da can ya tattara ya ɓoye shi Annabi Sulaimanu. To bayan rasuwarsa sai wato aljanu suka tono wannan littafai na tsafi, sai dinga yaɗawa, ana yin tsafe-tsafe, ana raba mutane tsakanin musu, ana rarrabawa, ana abubuwa na daga sihiri da kuma daga sabon Allah da shi.
وما كفر سليمان.
Annabi Sulaiman bai taɓa zama akan hanyar kafirci ba, bai taɓa aikata tsafi ba da ɗai.
نعم. ولكن الشياطين كفروا.
Sai dai shaidanu su suka kafirce, amma ba Annabi Sulaimanu ba. Shi annabin Allah ne, rasulullahi ne, kuma nabiyullahi ne.
يعلمون الناس السحر.
Su shaidanu suna sanar da mutane abin da yake na ilimin tsafi.
وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
Suna koya wa mutane abin da aka saukar da shi akan waɗansu sarakuna guda biyu, ko kuma waɗansu mala'iku guda biyu, ko malakai ne ko malikai ne. Sai malikai ne sarakuna guda biyu, malakai ne mala'iku guda biyu. Suke suka sauko a nan Babila suna koya mutane ilimin tsafin.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
To sanda suka sauko don su koya mutane wannan ilimin tsafi, su Haruta da Marutan nan, to ba sa koya wa kowa sai sun gaya masa cewa to su fa fitina ne daga Allah. Mutum ya ga yana sha'awar zai koya abin da suke da shi, za su gaya mata in ka koya ka kafirta. Idan mutum ya ce eh, duk da haka ya yarda, sai su koya masa bayan sun yanke masa hanzari.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
To sai waɗanda suka gane wa kansu cewa za su dinga koya wannan ilimi na tsafi, sai su dinga koyar abin da za su dinga rabawa tsakanin miji da matarsa.
وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Amma fa Allah yana nuna mana cewa tsafi ba shi da tasiri. Ce su Haruta da Maruta wanda suke koya mutane wannan ilimi na tsafi na rabawa tsakanin miji da mata da sauran abubuwa irin waɗannan, ba sa cutar da kowa da wannan sai da abin da Allah ya ga dama. Wato idan mai tsafi yayi, in tsafin ya ci baya ci sai Allah ya yarda ya ci, amma tsafi ba shi da tasiri.
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
Suna koyar abin da yake cutar da su amma baya, wato yake baya amfani da su da komai. Tsafi baya tasiri, abin da ma ba tsafin baya tasiri. Ko da wuƙa ce, mutum ya ɗauko wuƙa ya kwantar da dabba ya yanka ta yanku, to wannan yankan da yake yi wani aiki ne daban, Sannan kuma a san da yake wannan yanka, a sannan Allah yake halittar cewa ya yadda abin da ke yanka ɗin ya yanku, sannan sai abin ya yanku. In Allah bai ga dama ba, abin ba zai yanku ba. Ba ga yan tauri nan ba, ɗan tauri yanzu da sai zo da wuƙa ya dinga dadira maka ita a wuyansa, me yasa ba ta kama shi? Tasiri ina ga Ubangiji subhanahu wataala. Duk abin da mutum ya sha na tauri ko mai ya sha na tauri, idan Allah ya ga dama ya ce ta yanka shi, yanka shi za ta yi. Sanda Annabi Isma'ilu, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya kwantar da shi, ba wuƙa ya sharba masa ba, amma me ya faru? Aka zare shi, aka kawo rago ya yanka. To saboda haka tasiri ba shi da shi, babu shi a cikin komai, ina ga Allah subhanahu wataala. Akwai Shehu Sunusi Burhanuddin, Shehu na ilimin tauhidi. Ina zaune a halkarsa ina ba da ilimin tafsir, ilimin tauhidi. Kawai sai ga wani baƙin maciji mummuna da shi, kawai sai yiwu cikin halkar nan. Ina zuwa sai dinga fasa kai, sai ɗalibai suka tarwatse, duk suka gudu. Sai yan tsirari ne suka yi daura suka zauna tare da shi. Shikenan sai shi ko ba inda ya je, sai ya ɗauki alƙalami da ya kusa da shi da ya takarda, sai ya rubuta: la tathira li shay'in min al-kainati fi atharin ma. Babu tasiri ga wani abu na daga kasantattu. Duk wani abu da yake kasantacce zai maka wani abu da yake mummuna ko kyakkyawa, ba zai yi ba sai Allah ya yarda. Sai ya rubuta wannan, sai ya dunkule ta zama ɗan kamar misalin ƙanƙanin abu. Macijin na sai ya buɗe baki, sai ya jefa masa, sai ya haɗe, sai ya tafiya sa. Abinda ilimin da macijin nan, macijin ya zo ya karɓa kenan. Macijin ya harbe ka, ba zai ba abin da zai maka sai idan Allah ya yarda zai cutar da ka sannan ka cutu. Amma cizon maciji ba zai kashe ka ba, ba abin da zai maka. Bindiga idan aka harba ta an ga tayo, Allah ne ya ba da tasirin harbin ya yiwu. Mutum nawa ake harbe da bindiga bar tashi ba? To shine abin da yake cikin tsafin ma. Eh, na'am.
ولقد علموا لمن اشتريه ما له في الآخرة من خلاق.
Wallahi masu tsafi sun san cewa duk wanda ya sai tsafi to ba su da wani ko karfan fana a ranar lahira, ba su da wani sakamako kyakkyawa tsakaninsu da Allah.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Na'am. Tun da abin da suka sai da kawo kansu da shi, da sun kasance sun san wannan, ba za su koyi ilimin tsafi ba.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ya ba mu albarkacin Sayyidina Khalid dan Walidu.
Amin.
Sayyidina Khalid dan Walidu an san shi ne, yana cikin jaruman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana yana zaune sai aka kawo masa wato dafi a cikin kwano. Aka ce masa, kaga wannan fa guba ce, inda ake cewa gobe da nisa, mutum yana ci a take zai mutu. Sai ce dafi ne wannan, dafi ne? Ya ce dafi ne. Sai ce to ku bani gani. Sai ce bismillah, sai ya sha, ba abin da ya masa, lafiya kalau ita ce. Sannan aka sake kawo masa irin wannan gubar a cikin kuttu. Aka ce wannan guba ce, shi ma dafi ne, gobe da nisa. Ce ita ce, kun tabbatar? Ce ita ce. Aka zubo, kowa ya ga ita ce. Sai ya ce Allah ka mai da ta zuma. Ne sake zuwa sai ga farar saƙa zuma ta zubo, ta fito daga ciki.
Allah tabarakallah tabarakallah.
Na'am.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wallahi da dai sun ba da gaskiya sun tsorata Allah, kyakkyawan lada daga Allah shi ya fi alkhairi gare su.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kar ku dinga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina, ku dinga cewa dai ya muku nazara, ya dube ku da duban da zai raya zahirin ku da baɗinin ku, sannan ku dinga jin abin da ya faɗa muku, ku karɓi abin da
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
Kafirai na ma'abota littafi da mushrikan Larabawa ba sa son a saukan muku da wani abu na daga alkhairi ko makankantarsa, ba sa son a saukan muku da shi don hasada a gare su da gare ku.
والله يختص برحمته من يشاء.
Shi ku Allah yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa daga bayansa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma abokin fifiko ne mai girma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها أو مثلها.
Ba ma shafe wani abu na ayar Ubangiji ya zama kawar da ita tare da hukuncinta, tare da lafazinta da hukuncinta, ko kuma wato Mu jinkirtar da ita ya sallallahu alaihi wasallama, face idan muka yi maka ɗaya daga biyun nan, to sai mun kawo maka da wadda ta fita alkhairi, mafi amfani a wajen bayi, mafi sauƙi wajen aikata, kuma mafi yawan lada, ko mu kawo daidai da ita wadda take a wajen umarnin kamar ta, a wajen lada kuma kamar yawan ladanta.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Ai ka san Allah shine mai iko kan komai.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض؟
Ai ka san Allah ne mulkin samai daga sai ya tabbata gare shi.
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ba ku da wani majibancin lamari ko mataimaki ba Ubangiji ba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Ko kuma dai kuna so ku roƙi, wato ku tambayi annabinku ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, irin yadda Yahudawa suka dinga Annabi Musa kafin ku, cewa wato ku roƙi cewa shi ma ba za ku ba da gaskiya ba sai ya nuna muku Allah ƙarara. Haka za ku yi kuma?
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
To duk wanda yake musanya kafirci da imani, wannan ya bata, ya bace wata barki madaidaici.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Yawancin ma'abuta littafi sun gurci su mai da ku kafirai bayan imaninku.
حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Suna yi muku haka don hasada gare su daga cikin kawukansu bayan gaskiya ta bayyana a gare su na gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمره.
Da sai ku rangwame gare su, ku yi afuwa gare su har dai Allah ya zo da umarninsa.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Zai da sallah, ku ba da zakka.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Da abin da kuke gabatarwa na alkhairi, kamar misalin wato ciyarwa ne ko da'a ce kusa da zumunci ne, za ku samu sakamakon sa nan ga Ubangiji.
إن الله بما تعملون بصير.
Wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne, zai saka muku.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Yahudawa suka dinga cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi. Nasarawa suka dinga cewa ba mai shiga aljanna sai ba Nasari dan uwansu.
تلك أمانيهم.
Allah ya ce wannan gurce gurce ne kawai nasu wanda ba shi da wata hujja.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Ce ne musu ku zo da hujjojinku akan wannan in kun kasance masu gaskiya cikin sa.
بل من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bar dai ba kowa ne mai shiga aljanna ba sai waninsu, shi ne wanda ya miƙa kulliyarsa zuwa Allah madaukakin sarki ba da gaskiya da shi, ina mai kaɗaita Ubangiji, wannan ladansa ya tabbata gare shi nan ga Ubangijinsa.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Masu wannan ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب.
Yahudawa suka dinga cewa Nasarawa ba sa kan komai na daga gaskiya wanda za a kula da shi, sai su kafirce da Annabi Isa. Su kuma Nasarawa suka dinga cewa Yahudawa ba sa kan komai na gaskiya, su kafirce da Annabi Musa, bayan dukkan su biyun nan suna karanta abin da aka sauka musu na Attaura da Injila, sun san abin da yake a cikin sa daga narko ga mai yin haka.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم.
Haka ma waɗanda ke gabanin suka dinga faɗa wanda ba sa sanin ilimin komai da daga mashirkan Larabawa, su ma haka suka dinga faɗa.
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ne mai hukunci tsakanin su ran alkiyama cikin abin da suke sassabawa cikin sa.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Ba mafi zalunci daga wanda ya wato wanda yake hana masallatai, yake hana ambata Allah cikin masallatai, sannan yake aiki a cikin rusa masallatan. Ba mafi zalunci gurin Allah kamar sa.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Wannan ba zai yi gare su su shiga cikin aljanna ba sai suna cikin tsorata.
لهم في الدنيا خزي.
Kunyata ta tabbata a gare su a cikin duniya.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Azabar wuta mai girma ta tabbata gare su a ranar lahira.
ولله المشرق والمغرب.
Mahudar rana da mafaɗar rana dukkanin sun Allah ne, shi yake umarni da a fuskanci kowanne a cikinsu a gaishe shi.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Duk inda kuka fuskanta a halin sallah ko a waninsa, a nan ma akwai yardar Ubangiji, in kun nema sai ya baku.
إن الله واسع عليم.
Wallahi Allah mai malociyar baiwa ne, masani ne da wanda ya cancance ta.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Yahudawa suka dinga cewa Allah ya riƙi da, tsarki ya tabbatar masa gaba da riƙon ɗa.
بل له ما في السماوات والأرض.
Bal dai duk abin da ke cikin samai da ƙasai na Allah ne, mallakar su da halittar su da bautar su.
كل له قانتون.
Dukkaninsu masu biyayya ne ga Ubangiji.
بديع السماوات والأرض.
Allah ne sarkin da ya ƙagi samai da ƙasai ba da wani misali wanda ya kwaikwaya ba.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
In ya nufin samar da abin da yake so samar da shi, to yakan ce da abin nan samu, kawai sai abin ya samu irin yadda yake so. Idan yana so ya samu a cikin ƙiutar ido, sai ya samu. In yana so ya samu a cikin kwana 10, sai ya samu. In yana so ya samu a cikin shekara miliyan 1, sai ya samu. Yadda yake so haka za a yi.
Subhanallah.
Eh.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Wanda ba su da ilimin komai suke cewa me yasa wato Allah ba zai zance da su ba da kansa, Ubangiji ya gaya musu cewa shine ya kuma.